Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna cewa maganin soyayya shirka ne, saboda a ka'idar musulunci aure ana gina shi ne kan abin da mutum yake so, matuƙar dai shari'a ta yarda da shi. Shi yasa Allah da yake bayanin aure sai ce fankihu ma taba lakum, ku auri abin da ya muku daɗi daga cikin mata, wanda ya birge ku da kuke so, wanda shari'a ta yarda ku aura, ku auri biyu ko uku ko huɗu. To gini kan wannan, baya halatta a tilasta namiji ko mace a aura mishi wanda bai so, bai halatta, haramun ne a musulunci. Wata mata ma ta taba zuwa wajen Annabi alaihi salatu wasalam, ta ce mahaifinta ya mata auren dole, Annabi ya bata zaɓi. Hadisin na cikin Sunan Abi Dawud, hadisi ne sahihi, ce in ta ga dama ta kashe auren, in ta ga dama ta bar shi. To haka idan mace ta ga namijin da take so, haramun ne, kafirci ne, shirka ne ta ce za ta yi mai sihiri don ya aure ta. Ka san shubuhar mutane, sai ta ce ai ba fasikanci ne nike so yayi da ni ba, aure ne. To musulunci bai yarda da wannan ba. Haka idan namiji ya ga mace yana son ta, in ba ta son shi kawai ya haƙura, in dai ba ɗan wahala yake ba. To in ka ce ai da manuwar aure ce, bari ka je ka yi mata sihiri, to wannan kafirci ne, ka hita daga musulunci, saboda sihiri kahirci ne. Wani lokaci za ga idan an auro mace an kata a gida, sai a ce bari a yi mata turki, bari a ɗaure ta a gidanta, a zo wajen malamai, haka suke cewa a yi mata addu'a. Ƙarya kuke, kawai sihiri ne za ku yi mata. Shi kuma sihiri kahirci ne. Mutanenmu na wasa da lamarin sihiri. Za ga yaro yana sata ko mace ce tana biyan maza, sai uwayenta su ce bari a je wajen malamai su ɗaure hannunta, bari a je wajen malamai su ɗaure al'aurata ta daina zina. To yanzu a musulunci ita ta ɗara ku, saboda ita ƙololuwar abin da take zina ne, fasikanci ne. Ƙololuwar abin da take na hannu hannu na ɗauka ko na satar da yake, ƙololuwar shi shine fasikanci. Amma ku idan kun je kun yi wannan abun, sunan shi kahirci, sunan shi sihiri da ridda da hita musulunci. Ka ku mutane na abuka ma wannan. Da haka babin aure abin da ake lura da shi shine soyayya. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, tazawwajul waduda alwalud. Matar da kana son tana son ka. Duk auren da aka gina kan rishin so, to ba zai ci nasara ba. Kuma ko ka yi ma mace sihiri ka aure ta, to ba mamaki sihirin zai warware, kuma in ya warware zaka gane baka da wayo. Bala'i biyu za su haɗan ma, ka dai rasa imanin ka na farko, na biyu kuma ƙiyayyar da za ta bayyanar maka, Allah kaɗai ya san iyakacinta. Sannan ku fahimci wani abu, lamarin soyayya abu ne wanda Allah yana ɗora shi ne inda ya ga dama. Za ka iya ganin mace ka fitunu kana son ta kamar ka mutu, ita kuma duk duniya ba wanda ta tsana kamar ka. Sai kai ta wahala, kai ta kamun kafa da uwaye da yannu da abokai a banza. Mace in ta ce ba ta so, ba ta so. An fahimci wannan? Mace in ta ce ba ta so, to kawai ka shawa mata lahiya, tunda dai ba ita ce yar autar mata ba, kuma ba hurul ini ce ta sauko daga aljanna ba. Hausawa na cewa gari da yawa maye bai cin kanshi. Ban ga abin da zai saka shi wa kanka wahala ba in mace ba ta son ka. To haka su ma matan, wani lokaci wata za ta ga wani ta mallake mai, shi ma sai ya ji duk duniya ba wanda yake tsana kamar ta, bai son ganin ta, bai son jin maganar ta. Ita kuma ta ce in ba shi ba sai rijiya. To kaga akwai wahala kenan, akwai wahala. Haka kuma soyayya babu ruwanta da launi, ba ruwanta da yare, ba ruwanta da ƙasa, ba ruwanta da matsayi. Za ka iya ganin ɗan dako ya ga wata mace babbar mai kuɗi, sai ya ji ya mutu da sonta, tare da cewa akwai tazara mai nisa tsakaninsu. Za ka iya ganin wata jahila ta ce ba wanda take so sai Allah mahafizin Qur'ani, Fatiha ma tana kokowa da ita. Kaga akwai tazara mai waɗi tsakaninsu. Ko ka ga talaka ya jarabtu da son mai kuɗi, ko ka ganta ita kuma da kuɗin da miye da miye duk tana da, ta ce tana son wani talaka, shi ko ya ce bai son ta. Waɗannan duk abubuwa ne wanda suna faruwa a rayuwa. To kenan da haka a bar mutum ya auri abin da yake so, ba zancen tilastarwa.
Ba zancen ayi mutum sihiri ko tsibbo. Shi yasa Annabi ya ce innar ruqa wat tama'ima wat tiwalata shirkun. Da haka maganin soyayya za mu iya kasa shi gida biyu. Akwai maganin soyayya wanda yake halattacce,